Ubangiji, in dai annabi yana zaune, to ba wanda ya isa yi magana a wannan guri sai annabi ya masa izini, sai da izinin manzon Allah. Mun sani, in muka duba Suratul Hujurat, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jawo hankalin muminai saboda koya mana ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai kaga Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to yana nufin masoya annabi. To sai Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Allah ya ce ya ku mu'minai, daga yau sai yau kar wanda ya sake shiga gaban annabi. In annabi bai daga kafa ba, kan wanda ya daga. In annabi bai ce in ba, kowa ya ce in. Sai annabi ya ce za ku ce. Misali, annabi ya zo ya zauna in shiru. In annabi zai shekara a zaune bai ce uffan ba, to duk wanda ya ce uffan yi wa Allah laifi, babban laifi. To shi yasa sai Allah ya ce daga yau sai la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. A magana, kakkai magana annabi bai magana ba, kakkai motsi wanda annabi bai yi ba. Shi yasa aka ce sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam in suna gaban annabi, kai ka ce tsuntsaye ne a kawunansu saboda girmamawa ga sayyidina Rasulullah. Haka kuma ya zamanto a ta faru ga sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru. Suna gaban annabi sai suke tattauna shawara na wanda za a shugabantar. Sayyidina Abubakar ya kawo ƙabilar, shugaban ƙabilar da za a shugabantar. Sayyidina Umar ya kawo nasa. Wannan mumarasa suka yi na tattaunawa, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu kashedi, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'd an tahbada a'malukum wa antum la tashkurun. Allah ya ce daga yau sai ya ku mu'minai, kada wanda ya sake daga murya sama da muryar manzon Allah. Ba fa daga murya suka yi ba, tattaunawa suka yi, amma Allah ya ce kar wanda ya sake kuskus din ma kar a yi. Ga annabi na guri kuna kus kus kus, kai so kake ka yanke hukunci, annabi bai yanke hukunci ba. Allah ya ce kar a sake. Ya ce kuma idan aka sake, Allah Tabaraka wa Ta'ala ce zan ruguje aikin ku gabaki ɗaya a halin ba ku sani ba. Akan annabi ne Allah yake rushe aiki, akan manzon Allah. An ka shekarar miliyan kana ibada, Allah Tabaraka wa Ta'ala sai rushe aikin ka. Allah baya uzuri a halaran manzon Allah. To shi yasa ake jan hankali ga masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙoƙari ya ringa ladabi a wannan janabin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan yayi wannan kashedin sai ya zo kuma da yabo. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai yake cewa innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Sai Allah ya ce innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulullah, waɗannan da suke riƙe muryarsu a gaban manzon Allah, ba sa iya ɗaga murya a gun annabi. Sai Allah ya ce to waɗannan da suka yi wannan, suke ladabi a halaran manzon Allah, ba sa iya magana. Allah ya ce ula'ika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne za mu jarrabu zukatansu da soyayyar annabi, shine attaqwa. Ba wai gundarin abin da ake ce maka tsoron Allah ba shine gundarin magana ba. Gundarin magana Shine ƙaunar manzan Allah. Ka taɓa gani tsoron Allah ya yi ba san annabi? Duk tsoron Allah kan ba san annabi, to akwai matsala a ciki. Cikar tsoron Allah a same ka da soyayyar manzan Allah. To shi yasa sai Allah ya ce ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Wanda suka yi haka, Allah ya ce za mu jarrabe zukatansu da san annabi. To shi yasa zaka ga duk masoyi cikakke zaka same shi mai ladabi a halarin manzan Allah. Idan kana so ka gane, sai sanda Allah ya kai ka Madina. Shi yasa ɗazu da na ga yadda yan wake ta shauƙin annabi, sai da na yi gira wa mutanen Madina, na ce ina ma, ina ma, ina ma a ce annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ma a ce mu ne mutanen Madina, a ce annabi a cikin mu ya fita, mu yan Kano, mu muka yi wa annabi abin da mutanen Madina suka yi manzan Allah. Ina ma, saboda wannan abin da suka yi wa annabi. To da haka yan uwa, akwai wani yabo da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kansa, da kansa yi wa kansa wannan yabon. Shine hadisin Bukhari wanda ya fitar da shi, hadisin Jabir bin Abdullah. Wannan hadisi yana da wata izina a ciki. Annabi da kansa yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya bani abubuwa guda biyar. Wannan abun guda biyar da ya bani, bai bawa wani ɗaya daga cikin annabawa da ya gabata ba. Ba wani annabi da aka bashi wannan abin da aka bani. Shine u'titu kamsan lam yu'tahunna ahadan min al-anbiya'i qabli. Sai manzon Allah ya ce a wata ruwaya u'titu jawami'ul kalim. A wata ruwayar sai yake cewa nusurtu birru'ub masirati shahr, nusurtu birru'bi masirati shahr, u'titu jawami'ul kalim. An bani tattaran magana. Annabin ya tashi zai magana, kowane irin yare kuke, kowane irin gidajenci kuke, daga yayi magana kowa ya gane. Sai ce to nusurtu birru'bi, an taimake ni kuma da firgici, masirati shahar, tsawon tafiyar shi, ko ma'ana wata guda. Yanzu annabi in ya sa kwanan wata zai je a yaƙi a gari kaza, to kafin zuwa da wata guda Allah ya aika iska wannan gari ta gama razana mutanen garin, ta kakkare bishin mutanen garin. Haka za a je a ci mutanen wannan garin da yaƙi lami lafiya.